Barazana ce ga hanyar rayuwarsu. Domin su waɗannan abubuwan da suke gana gabansu nan, su ƙungiyoyin nan, su ɗariƙun nan, a gunsu daidai yake da wanda yake mutum misali ya ɗauki mai cinikin sayar da gari. Kusan gari ko? Gari al misali ko na masara, an je an surfa shi, an wanke shi, an sake an bar shi ya sha rana, an sake zuwa an daka shi, an yi nika shi ya yi fari sal, ya ɗauka je kasuwa ya baza zai sayar. Matsayin yana da shirin zai samu amfani da yawa a jiki ko? To dan Allah idan ka zo ka ɗauko turɓaya ƙasa baki ka watsa a kan garin nan, zai ƙyale ka? Me yasa ba zai ƙyale ka ba? Hanyar abincinsa, ka wata masa hanyar abincinsa. To su waɗannan ƙungiyoyin su suna ganin abubuwan da ake faɗa na ɓata musu hanyar abincinsu ne. Ba su bari ba. A ba su taɓa bari ba. Ba su bari ba wannan. Mutum yana rayuwa gashi hanyar da yake rayuwa kenan, ita ya sani, ita ya iya, ko bai da niyan bari. Ka zo kana ce masa abin da yake ba daidai ba ne. Ba zai kuma kawo hujjan cewa abin da yake daidai ba ne a musulunci, ba zai kawo ba. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqun, ba zai kawo ba. An ce wani abin da kake ba daidai ba ne, ga dalili, ga dalili, ga dalili. Kai kuma ka kasa, bai da dalilin da zai ce nuna cewa shine daidai ne. To me zai yi? Sai faɗa. Domin duk lokacin da mutum ya zama bai da abin faɗa, sai faɗa. Dama faɗa ma ta samu asali ne daga faɗa, ko ba shi ba ne? Faɗa ɗin daga nan ne, faɗa in faɗa, faɗa in faɗa, sai zan faɗa. Saboda haka idan bai da abin da zai kare kansa to sai faɗa. Duk mutum haka yake. Duk abin da lokacin da ya zama an ƙure shi an kai shi bango, bai da abin da zai faɗa ya kare kansa, to sai ya zama da abin faɗa kuma. To abin da ke faruwa kenan game da waɗannan, sai za ka ga ke ƙungiyoyi sun zama mai sun yi taron dangi suna goyon bayan zalunci. Duk mai goyon bayan zalunci mai matsayinsa azzalumi ne. Duk wanda ya da zalunci mai sunansa azzalumi ne. Duk wanda ya da yake goyon bayan sata mai sunansa barawo ne. Duk wanda yake goyon bayan a cin amana mai matsayinsa mucin amana ne. Duk wanda yake goyon kafirci mai matsayinsa kafiri ne. Arida bil kufur kufur. Yadda da kafirci kafirci ne. Yadda da zalunci zalunci ne. Yadda da sata sata ce. Yadda da cin amana cin amana ne. Wanda ya yi da wanda ya yi da abin da ya yi duk ɗaya suke, kal da kal. Ta akwai waɗansu malamai ma da suke cewa wanda ya ga abin da ba daidai ba ya ƙi magana a kai ya fi wanda ya yi ba daidai in ba laifi. Kuma malaman da suke faɗa haka cikin su akwai Sheikh Salim Usman, yana faɗa cikin taimin sa Al'amrul Ma'ruf wannan hayal munkar, yana cewa duk wanda ya ga wani abin da ba daidai ba sannan ya ƙi kawar da shi da ikon da Allah ya bashi, to shi ya fi mujirmanci akan wanda ya aikata wannan laifin. To amma da ya taƙaice da wanda ya yi ɗin dukansu azzalumai ne, da wanda ya zalunci da wanda ya goyi bayan zalunci azzalumai ne, wanda ya sata ya goyi bayan sata barayi ne, wanda ya ci amana da wanda ya goyi bayan sa duk maciya amana ne, san ma kalci ne abokin barawo barawo ne. Jama'a, eh? Wanda ya shiru? Eh. Ya gane? Eh. Ya yi dabar na ce? Yi. A shi na da dabil kufur kufur. A da dabil zulm zulmun. Saboda haka matsayin waɗannan mutane da waɗanda suke gindinsu suna neman abin hannunsu, suna ƙarfafa gwiwarsu akan abin da suke yi na zalunci da rashin gaskiya da cin amana, to dukkansu laifinsu ɗaya ne a wajen Allah. Dukkansu azzalumai ne, barayi ne, maciya amana ne. Ko da mutum yana sa Buhari ya karantar a gabansa, yana sa tafsiri Qur'ani ya karantar a gabansa, matuƙar yana tare da azzalimi, yana matsayinsa na azzalimi, wannan abun ba zai masa amfani komai ba. Domin Allah manzon sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewar lahira mutane za su zo da ayyuka kyawawa, daga cikinsu akwai mai karantarwa. Ya sa su Buhari, ya sa Tafsiri yana yi, ya sa littattafai na addini yana karantar da mutane. Amma fa shi wannan sana'a ce a wurinsa, ba wai yana karantawa don Allah ba ne. A'a, don a ce shi malami ne, ya samu irin alfarma da irin abubuwa da moro da malamai suke samu. Dalilin abin da yasa yake yi kenan. Zai zo gaban Allah da wannan ma Allah ya tambaye shi ce ka na baka ilimi, na baka karatu da fahimta, me kai da shi? Sai ce a na karantar, na yi kaza kaza, na ja mutane zuwa mene. Sai ce eh, kai haka amma ba dan ni kai ba. Eh, ya ce kai ƙarya, ba dan ni kai ba. Ya ce ya yau da zai ce wai na yi ne don Allah. An ce na baka me kai? Ya ce na yi kaza kaza, na yi kaza kaza don Allah, neman yardan Allah. Sai Allah ya ce ƙarya kake yi, ba dai neman yarda ta kai ba, ka ne ka yi da domin wata buya bukatu ka ta duniya.
فيقول الملائكة كذبت.
Mala'iku ma suka ce kai ƙarya, saboda suna me? Suna rubuta abin da duk mutum yake yi. An gane ko? Saboda haka su waɗannan mutane da suke gindin shugabanni, suke gindin mahukunta, suke gindin masu ƙarfi, suke gindin masu dukiya, malaman da zai kiransu kansu malamai masu karantarwa, aka samu cewa burinsu ba zai cika ba matuƙar suna faɗan gaskiya. Zai cika ba, ba su iya faɗan gaskiya ba saboda me? Zai saɓa wa abin da suke kai. Don abin da suke kai ɗin ba daidai ba ne. Saboda haka ba su iya faɗan gaskiya ba, sai su riƙa faɗan da yake abin da yake ba daidai ba, domin me? Daidai ɗin yana saɓa abin da suke sha'awa. Me suke sha'awa? Duniya, samun rayuwa mai daɗi, samun duniya, sai rayu cikin walwala. Alhali addini ba zai yiwu kai addinin nan yadda yake daidai ba sai an cutar da kai. Kowa ya san cutar da shi. A manzanni ma aka cutar da su, balantana kai. Manzanni an cutar da su akan almana addini, ba kan wani abu ba. Kuma jarabawa ce, ba wani abu ba. Cutar wanda za a maka nan jarabawa ce gare ka. Kuma ƙarshen ta me? Wannan cutar za ta ƙare, za ta zo ƙarshe cutarwar. Sai me? Sai ni'ima da dawwamammiya ta zo sakamakon hakurin da kai kan cutarwa. Amma shi kuma zalimi, cutar da yake shi ma jarabawa ce gare shi. Jaraba ce gare shi, saboda wasu daga cikinsu ma tun a nan duniya sai sun ga sakamakon cutarwar da suke yi kafin su samu dawwamamman azabar lahira. Saboda haka waɗannan malamai, ko mu ce masu karantarwa, sun haɗu, sun haɗa kai, sun zama Ahzab. Kamar yadda Ahzab, ƙungiyoyi na kafirci iri-iri, Yahudawa da mushrikai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka haɗu, suka yi taron dangi, suka je suka za su fara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka waɗannan ƙungiyoyi yanzu suka yi taron dangi don su farma gaskiya, su farma mai faɗan gaskiya. Kuma muna da labarin duk kulle-kullen da suke yi. A labari duk kulle-kullen da suke yi da iraren da suke yi, duk muna da shi. Kuma insha Allah ba su yi nasara ba. Ba su yi nasara ba. Wal aqibatu lil muttaqin. Abin kunya ne a ce Allah ya baka ilimi na addini don ka ɗaukaka addinin Allah, sannan ka bar wannan ka je ka kama ɗaukaka ƙungiyarka da goyon bayan azzalumai. Ka ji kunya, ka ji kunya. Kaito ce ɗan adam rayuwarsa nawa take? Da ka sami su da yawa daga cikinsu ma yanzu sun wuce 60, wasu 70, shugabannin ƙungiyoyin, kuma haka ba ne? Nawa ta saura rayuwarsu? Shekara nawa ta saura? Ba ka tsoron haɗuwa da Allah ba? Ba ka tsoron wannan wanda kake goya masa baya, kake zuga shi, kake sa shi yana ci gaba da yin zalunci, zai tsina na maka komai lahira? Kanan duniyan ma idan ma mulkin sai zo ƙarshe, me zai maka? Ko wata ko ka je wurin shi ma zai kalle ka. To a nan zai fara walakanta ka. Shi kanshi wanda kake girmamawa din, kake goyon bayan zaluncin sa, a nan duniya sai sun wulakanta waɗannan malamai. Wallahi sai sun wulakanta, za mu gani za su wulakanta su.
Amma na wulakanci ma duniya ma ƙarami ne karanta shi da wulakancin lahira. Wulakancin lahira shine abin gudu, ba wannan na duniya ba. Wannan cutarwa da azabtarwa na duniya duka abu ne wanda yake yana da iyaka, kuma wata ma sai labari. To amma lahira fa, lahira wani ta ba yankewa fa, ba yankewa. Domin duk wanda ya yi saddu ga sanin gaskiya ga addinin musulunci ya zama kafiri. Allazina kafaru wa saddu an sabilillah adalla a'malahum. Duk ayyukan da aka yi shirme ne. Matukar kayi ƙoƙarin hana mutane fahimtar gaskiya da bin gaskiya, to duk abin da aka ne ibada a banza ne, a banza ne. Amma mutane da yawa sani ba, sani ba. Allah ji kan Shehu Usman Dan Fodiyo, shi yasa yayin tafi a ciki zaka kowane lokaci na cewa wanda ya kaza ya zama kafiri, ko yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, yana sauran ayyukan ibada na musulunci. Wanda ya kaza ya zama kafiri, ko yana sallah, ko yana zakka, ko yana hajji, ko yana sauran ayyukan musulunci. Kenan ashe wanda bai yi nuna baka cewa duk wani abun da kai wanda ya fitar da, wanda ya hana, wanda ya ƙarfafa kafirci, ya kawo cikas ga musulunci, duk wani abun da kai yayi haka, to me sakamakon ibada da kake sauran duk shirme ne. Adalla a'malahum alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi. Saddu an sabilillahi shine me? Ka hana mutane bin gaskiya da saninta, ka hana mutane ya gaskiya karar na faɗa mutane, kai kana ƙoƙarin hana mutane fahimtanta, kana ƙoƙarin rudar da mutane, kana ƙoƙarin kawo shubha a cikin mutane, kana cewa wannan abun ba daidai ba ne, ai wannan malamin ba shi ya kamata a suka ji sauraron maganarsa ba, abin da yake faɗa nan bai dace da abin da yake faɗa ba. Alhali ka san ƙarya kake yi, ba ka hujja cewa wannan maganar ta da yi ba daidai ba ne, babu. Sai ka ce ba daidai ba ne kawai, iyakacin sa kenan. Amma ka ce ga hujja nan daidai ba daidai ba, kai sai kawo ba. To kaga me? Kana saddu. Wanda ya saddu ko me? Ya kafirta. Allazina kafaru wa saddu an sabilillah adalla a'malahum. Duk ayyukan da suke a banza, a banza. Haka sani azalimi, goyon bayan azalimi zalunci ne, goyon bayan ɓarawo sata ce, goyon bayan masu cin amana cin amana ce. Kowa ya yi, da wanda ya yi, da wanda ya goyi baya aka yi, da wanda kuma yana gani yana hali ya magana ya ƙi magana ya yi shiru a kai, duk tafiyar su ɗaya, duk azzalumai ne. Kuma Allah sai ya kama su ran tashin kiyama da wannan abin da suke yi, da wannan abin da suke yi. Saboda haka yan musulmi, a zaɓi ɗaya ne, ko ka yarda da Allah ko ka yarda da mutane. Kuma dama yawancin mutane wanda ake kore a yarda su waye? Shugabanni, ko ba su ba ne? Su ne mutanen da ake nufi. Dama yarda da mutane gaba ɗaya kama wanda yake wa wannan ba zai yi ba har abada. Laraba suna cewa ridan nas ghayatul la tudrak. Ce duk mutane gaba ɗaya su yarda da abin da kake saboda mujabalanka. Ce wannan wani abu ne wanda bai taɓa yiwa ba har abada. Sai dai ka yarda da wasu daga ciki. Amma Allah idan kai abin da zai yarda da kai, shikenan ba ruwanka da wani. Duk wanda Allah ya yarda da shi ya rabauta, kuma zai sa mutanen kirki su yarda da shi. Ba wai yan mutane da suke tare da wani shine wai yana nufin shi mutumin kirki ba ne, a'a. A'a. Komai ƙarancin su, Allah ya sa suka yarda da kai, alhamdulillah. Kai ko ba da kai, Allah da kai shikenan, na ruwanka da idan wani. Hidayah ita ce gaba. Allah ya da kai shikenan, ka tsira, ka rabauta. Ba dole sai kowa ya da kai ba, ba wani tilar ciki. Abin da ake buƙata kawai kai ka yarda da Allah, kai abin da Allah yake so, shikenan Allah sai ya yarda da kai. Kuma Allah ya yarda da mutum, shikenan wannan mutumin ya rabauta, aljanna zai je. Kuma rashin yarda mutane ko rashin goyon bayan mutane masu yawa ko mutane, wannan ba shi ne ke nuna cewa mutum ba kan daidai yake ba. A'a. Akwai annabin da ya zo mutane biyu ne har suka bi shi a duniya, har ya gama kiransa zuwa ga addinin musulunci, ya gama komai da komai, shekara shekaru da ya yi, Mutane biyu ne rak ya samu suka bi shi. Haka har ya mutu. Ka akwai wanda manzara sallallahu alaihi ya gan shi ya ce mutum ɗaya ne ya bi shi kuma ɗaya tak. Ku duba fa, duk da iya usulubin annabawa da iya kiransu da iya mulatafarsu, duk da haka Allah bai kaddara cewa wa'annan za a bi shi ba. Mutum ɗaya ne tak ya bi shi ya shirya, kuma su biyu ɗin nan da shi da wannan mutum su za su je aljanna. Duk sauran mutanen duk yawansu, hayaniyansu da yawansu duk shirme. A cikin wani hadisi manzo Allah ke cewa ya ce an nuna masa wani annabi ma, shi wani annabi shi kaɗai ne tak zai tafi aljanna. Duk wa'azin da yi shekara da shekaru, matarsa ma bata bi shi ba, ƴaƴansa ma ba su bi shi ba. Saboda shi kaɗai zai tafi aljanna, ba ruwan Allah, shi kaɗai zai tafi aljanna, duk sauran mutane sai su tafi wuta. Saboda kar ka damu da wai yawan mutane, ai mutane suna wannan ƙungiya, suna nan birjik, suna yawa, har aka je wasu musamman inda riga suna can yanzu a ce duk yawan mutane a ce ba kan da suke ba, duk yawan mutane nan. To ana ganin zama kasancewa daidai akan yawan mutane, yawan mutane kun kai China ne, China musulmai ne? Ka mutane sama da biliyan a China wanda yake suna kafurai, ƙasa ɗaya tak tana da mutane sama da biliyan. Ya India ita ma sama da biliyan mutane. India da China kan suna da kafurai sama da biliyan 2. Musulman duniya gaba ɗaya ba su kai biliyan 2 ba. Sai ka ce shi kenan su saboda yawan su ne suke kan daidai? Ba yawa ba ne, ba da yawa ake gwada mutum ko na kan daidai ko ba kan daidai ba. A'a. Ana gwadawa ne da me, shin abin da mutum ne yake kai gaskiya ne ko ba gaskiya ba, shine kurum. Saboda haka mu kawo za mu ce za mu roƙi Allah, Allah ya mana maganin waɗannan mutane waɗanda suka gaskiya, suka santa, suka binta, kuma suka ƙarfafa masu yaƙi da gaskiya. Allah ya mana maganin su. Allah ya san wanda yake kan gaskiya, ya san kuma wanda yake yaƙi da gaskiya. Har haka mu mun miƙa lamarin mu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Yana jin mu, yana ganin mu, ya san manufar kowa. Eh, yana ganin zuciyar kowa. Na malam, bismillah. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, amin.
A wannan lokacin, a wannan zamanin, abin bakin ciki da yake faruwa.
A wannan zamanin, Abin bakin cikin da ke faruwa,
Waɗannan ƙungiyoyin addini da yanzu da muke da su.
Duk waɗannan ƙungiyoyi na addini da yanzu da ake da su,
Abin da ya sa mu da ba ma danganta kanmu zuwa ga wata ƙungiya,
abin da ya sa nan mu da ba mu danganta kanmu zuwa ga wata ƙungiya,
to duk wani jarrabawa idan ya faru suke jin daɗi.
Duk wata jaraba da ta faru gare mu su suna jin daɗinta.
To ba su ma yadda ma musulunci namu ya gama cika ba in ba mun koma
Sai ba su yarda da cewa ma abin da musulunci mu ba daidai yake ba, sai dai mun koma tare da su ko? Eh, haka ne. Ai yawancin ƙungiya dama sun baka cikin ƙungiyarsu, shikenan kai ba mutumin kirki ba ne. Komin ibadarka, komin da'arka, ka kai ba mutumin kirki ba ne, sai ka tare da su a ƙungiya. Mu duk ƙungiyoyi haka suke. A shi yasa daga nan ake samun ƙungiyanci din. Ba dama samun ƙungiyanci ba ƙungiya. Wani suna cewa wai za ka je za su ga cewa za a iya samun ƙungiya ba ƙungiyanci. Impossible. Ba taɓa yiwuwa ba. Ha? Me sababin ƙungiyanci? Ha, to babu ƙungiya ta za a samu ƙungiyanci? Ƙungiyar ce take sa a samu ƙungiyanci. Kuma ƙungiyanci shine ka ji cewa ba wanda yake kan daidai sai kai da waɗanda kuke tare da su. Kuma shi ne ƙungiyanci. To duk ƴan ƙungiya haka suke. In dai ƙungiya ta yi mutum kauci, za ka samu haka yake. Eh, shi yana ganin cewa duk in dai baka kan komai kai, ko da ibada ka tafi tashi, ko da da'a ka tafi tashi, shi a wurin sa kai ba komai ba ne, inda baka ƙungiyarsa. Amma wanda yake ƙungiyarsa kuma duk mujirmancinsa da fasikancinsa, shi ɗan uwa ne. Eh, ahali ne. Kamar yadda yan ɗariƙa suke faɗa ahali da munkiri. Wanda ba ka tare da su munkiri ne, wanda yake tare da su ahali ne. Na malam.
Allah gafarta malam. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam, kamar abin da ya shafi fati
Kamar abin da ya shafi jam'iyya ta siyasa.
Duk wanda ya yi daidai in yana cikin ta, za su yabe shi.
Duk wanda ya daidai yana cikinta, Za su yabe shi.
Idan baya cikin ta,
Ba cikinta, ko alherinsa. To haka ne, to ai dama haka ne. To ai ƙungiyoyi dan kamar daidai suke da jam'iyyar siyasa. Ko ba haka ba ne? Daidai suke da jam'iyyar siyasa. Su ma yan jam'iyyar siyasa Idan dai mutum yana cikin jam'iyyar su, komai yayi a wurin su, su ba matsala a ciki, daidai ne. Amma wanda yake ba cikin jam'iyyar su, in ya ko da ma sun yi wani abu da daidai magana, su ce wai adawa ce kawai, sun ce adawa ce. To haka 'yan ƙungiya suke, ƙungiyoyi gaba ɗaya in dai baka cikin su, shikenan kai ba mutumin kirki ba ne, komin kirkinka. Haka 'yan ɗariƙa suke, haka 'yan ƙungiya suke, haka 'yan shi'a suke, dukkan su haka suke. Ba ƙungiyar da ba ta da ƙungiyanci, babu ita. Ta'assubanci kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yaƙa ma kenan zuwansa. Ta'assubanci shine mai kabilancin ko ƙungiya ko gari ko jinsi da ne makamantansu. Na mala.
Malam, ƙarƙashin haka wannan ayan da take cewa wa anna hadha sirati mustaqima.
Ƙarƙashin haka wannan ayar da take cewa anna hadha sirati mustaqiman.
Dinan qiyaman, to ina so a ɗan mun ƙarin bayani game da wannan aya.
Wani aya an san akwai hadisi da ya zo yana magana akan ta, ko gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi zane, ko zane bai kakkiya guda ɗaya, ko da ya zane bai kakkiya guda ɗaya, sai a gefen ta, gefen dama da hagu, sai ya zane nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya daga cikin wannan zanen. Shi ne sahabbansa, wannan yana game da wannan aya, wannan hadha sirati mustaqima, ya ce wannan zane ko rogon nan da na yi mai kakken nan shine as-siratul mustaqim ne, mai kakkiyar hanya wanda ta kai mutum zuwa ga aljanna. Sai ce amma akan wannan hanya akwai wanda suka raɓe, wata dama wata hagu, wata dama wata ta hagu, shine wannan zanen ƙananan da ya yi dama da hagu. Sai ce waɗannan kuma subul ne, ƙungiyoyi ne, shine ma'anar subul ne, ƙungiyoyi ne wanda suka kira mutane zuwa ga ɓata. Ƙungiyoyi ne ga sunan dai sun fito daga jikin musulman suka fito, amma sai suka kafa ƙungiya, suna kira mutane zuwa ga ƙungiyar, zuwa ga ɓata, domin yin ƙungiya ɓata ne, ɓata ce. Duk abin da manzo Allah bai yi ba, sabon ba su yi ba, ka ɗauka kace addini ya ɓata ne, ko ba ɓata ba ne? Yace to wannan zanen da kuka na yi dama da hagu, dama da hagu, ƙungiyoyi ne wani suna zo suna kira zuwa ga wannan waɗannan hanyoyi, subul ɗin kenan, kuma dukkan su ɓata ne, su ɓata. Na malam, ramar ƙarshe saboda lokaci.
Yana da maganar umarni ne kyakkyawa da hani mummuna.
Maganar umarni da kyakkyawan aiki da hani ga mummunan aiki.
Nauyin haƙƙi ya rataya a kan malamai.
Nauyin wannan aiki ya fi rataya kan malamai.
Amma mu ma talakawa muna da laifi.
Mu ma awam muna da tamu.
Saboda yanzu a cikin anguwa na samu, a cikin anguwa akwai ɓarawo,
Za ka samu a cikin unguwa akwai ɓarawo, akwai mazinata, akwai yan liwaɗi, matsafa.
akwai mazinaci, akwai ɗan luwaɗi, akwai matsayi. An sani, amma ba wanda zai mishi nasiha.
An san su,
Sai kawai a je ana tuhumar su a ce ai wani mazinaci ne, ba wanda ya same shi nasiha.
ba sa musu nasiha, ba sa masu wa'azi.
Mu ma talakawa yau ba mu muna da matsala.
Eh, haka ne, sai ga mutum mana da aboki, ya sa abokin nashi nan fasiki ne, ko yana shaye-shaye, ko yana zinace-zinace, ko yana sata ma. Sai ga ba zai taɓa buɗe baki masa nasiha ba, kuma abokinsa ne. Kai ba ma haka ma, abin da ya fi munin ma iyaye, za ka samu wani ya san ɗansa ɓarawo ne, ya sani, amma kuma a gidansa zai riƙa zuwa yana kwana. Wani lokaci ya satan ma gidansa zai kawo ɓoye. Ko ba iyayen da suke haka? Akwai ko babu? Akwai. Ya san ɗansa mashayi ne, mai shaye-shaye ne, maimakon ya yi masa wa'azi, in yi masa in yaki kuma ya kashi inda za a gyara halinsa, a yi masa magani, amma ba zai yi ba, sai ya bashi ya ta abin da ya ga dama, ya ta shaye-shayensa, ya zo in ba ya sa ma ya ɓata masa sauran kanan nasa da yan gidan. Kaga wannan alhali haƙƙinsa ne ya tarbiyya yayansa, haƙƙinsa ne. Kaga gaskiya akwai ƙarancin amfani da wannan hadisin da muka faɗa ɗazu ɗin, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi ɗin. Wannan hadisin ne ba yana magana cewa malamai ne kurum sun ga abin da ba daidai ba za su yi magana. A kowa da kowa. Duk magana ce man, duk wanda ya ga abin da ba daidai ba. Kaga bai ce malamai kurum ba. Saboda haka inda a ce akwai wannan tsakaninmu, mutum ya ga abin da ba daidai ba ya magana, in abokin shi ne, in matarsa ce, in nan wansa ne, in wansa ne, in mai gidansa ne, ko waye, ko bawansa ne, in ya ga abin da ba daidai ba ya magana, inda ana haka tsakanin mutane da barna ta ragu, wala barna ta ragu. Saboda mutane da yawa ba sa son, sun fi samun ƙarfin gwiwa idan suna abu ba a yi musu magana ba, sai su ta yi.
Amma da an yi masa wani daga yi masa magana sai ga Allah shirye shi ya bari. Rashin magana sai sa ya ci gaba da yi. Saboda haka wajibi ne ga kowa da kowa ya riƙa umarni da kyawun aiki da wani hani ga mummunan aiki, ba kawai malamai kurun ba. Na malam. Assalamu alaikum.
Wannan shugaban ɗan daudin nan na Najeriya ba ga shi yanzu har ya goge jikinsa ba, an san namiji ne.
Kace me?
Shugaban ɗan daudin nan na Wancan na Lagos ɗin nan.
Shugaban Daudu na Najeriya. A Lagos ko?
In ka gan shi kai ka ce mace ne.
Ka gashi kamar mace ne, ya juya halitta jinsinsa ne?
Yana kira ma da a zo a yi wa'azi a wajensa.
Wa'azi yana kira?
Gidansa ba.
Eh, suna zuwa su yi masa wa'azi. Eh.
Amma yanzu ga kowa ya daba ke shi saboda kungiyancin da ya fi wannan.
Aha.
Amma ya kamata a ce ai wannan ba daidai ba ne ma a ce a bi shi akan haka.
Wai kuma na kiran mutane, kuma an san shi ne shugaban 'yan daudu, kuma sannan kuma ana zuwa gidan shi. To amma ana masa wa'azi ne kan ya bar abin da yake, ko kuma a kawai dai wasu kawo yana ba su kuɗi. Eh, to shi duniyar kenan, son duniyar kenan. Eh, ai yanzu kowa ya gara zai samu malami tafsiri masa tafsiri, ko ba ka ha wa ga sai malamai suna nan suna tafsiri da kuɗi ba? Ai kwangila ce, kwangila ce. Eh, ni akwai wanda ya taɓa zuwa ma, bana manta, wani tsohon abokina Maiduguri ya zo nan, na ce mishi ya kawo tun lokacin zamanin Isa Gudu, ce me ya zo ya sai ce sun zo karɓan kwangilan addu'a ne. Ba shi addu'a ma akwai kwangilarta. Wala suka ce sun zo karɓan kwangilar addu'a ne. Eh, kai ka je ga addu'a kaza ga kaza za a baka. Eh, ayatul kursi miliyan 5, lilafi miliyan 5, a jiya tattara sauke Qur'ani sau 5,000, duka wannan kwangila ana ɗauka ana ba malamai kwangila na addu'a. Sai ka mamaki mai dan ka kira malami ka ta kuɗi, ko ya sa suna cewa kuɗi mutum da kuɗin sai sha Allah wala ba ka suke cewa ko. To sai ka kana da kuɗi, akwai malamin da sai zan ki cewa kar ku kira su malamai masu karantarwa da su je su maka tafsiri tsab, kuma duk laifin da kake ba su ma magana laifin ba ma, ko da ya zo ayar sun tsallake ta ko su yi mata tawili, shi kenan su wuce. Na wani kai zama na ƙarshe, lokaci yayi gaskiya. Na game da malamai da suke ikirarin ahlus sunna kuma sun zo sun zauna sun yadda kan cewa ba a yi mai ba za a yi raddi wa mai bidiya ba. A sun yi wannan zama? Ha? Kada wani ya taɓa wani. Ok, sun yi wannan zaman, sun yadda da wannan cewa kada wani, kada a mai da raddi ga juna ko? Eh, ko da an yi gaba abin da barna a ciki. Eh. Wata magana da Malam Jafar ya ta faɗi. In dai kai dan ahlus sunna ne, duk lokacin da aka aiwatar da sunna, raddi ne ga bid'a. In tayi za ka yi sallah, ka yi sallah, ka yi sunna a sallah, ka yi raddi a aikace ga ɗan bid'a. A wannan ma shirme ne ka ce wani batun ba raddi ma ba wani shirme ne. Abu zai yiwu ba karanta da addini ba raddi ba. Addinin kanshi ma raddi ne. Musulunci kanshi raddi ne ga kafurci. Kuma gaba ana kafirci ne addinin musulunci ya zo ya yi raddi ga kafirci. Adalci raddi ne ga zalunci. Riƙon amana raddi ne ga mai ha'inci. Haka duk abin da kai zan ka zo kai sallah daidai, raddi ne ga wanda ya sallah ba daidai ba. Ka karanta Qur'ani daidai, raddi ne ga wanda ya karanta ta ba daidai ba. Haka rayuwar mutum gaba ɗaya rayuwar musulmi ta raddi ne. Ko duk wanda ya ce ba raddi ma ƙarya yake yi. Ƙarya ma yake yi ma. Shi kanshi zai aikata wani abu da yake raddi ne ga wani abu. Sai dai a ce raddi na magana. Yawa raddi na baki. To, raddi na baki kam in ka samu munafiki kan zai iya shiru, zai ga abu da yake ba daidai ba kuma ba zai magana kai ba. Aya ma ya jawo aya, ga aya tana magana akan abun ma ba zai magana kai ba. Wannan kuma irin su ne waɗanda Allah ya san yadda zai yi da su insha Allah. Malam, lokaci ya kure.
Ni a lokacin ya karama Allah, assalamu alaikum. Allah akarama Allah, wato dangane da abin da ya faru da ibtila'in da har aka samu mutane suka mutu nan.
Ibtila'in da aka samu mutane suka mutu wanne kenan? Wajen karɓar zakka. Eh.
Ina wajen aiki sai wani
Kuna zaune wajen aiki sai wani bawan Allah yake cewa
yake cewa wallahi malam Siraju, ka ga da malamin ne aka ba shi kuɗin nan kowa zai
wallahi da malamin ku aka bashi kuɗin nan da kowa zai samu.
Wallahi malam sai kamar ne shiga cikin kasa saboda shi dama muna haka haka a wajen.
Eh, shi da kuma kuna dan jayayya da shi. Alhali kuma gashi shi ya san cewa ya san gaskiya, ya ce ina bashi. A inda kan wala inda shi aka bashi ma ba zai haɗa mutane haka ba. Ha, ai ba haka ba ne. Ai yadda inda zaka raba zakka, mun gane ne ɗaya kamar da malami bayani, an fi son ka ya ɓoye. Shi ne babban abu. Duk wata sadaka da za ka yi an fi so ka ya ɓoye. Ya fi lada.
A fili ba. To za ka yi a filin ma, ana yin sadaka a fili ne saboda dalili ɗaya. Na farko shine don ka kwaɗaitar da waɗansu masu yi. Shine hadisi ake a fili, ba wai don ka nuna alfahari, ka nuna ka iya, kai ga fa kai kana kuɗi ba. In kai wannan ba kai don Allah ba ne, kuma ba ka samu lada ba. Amma ɓoye ake yi. Kuma duk taimakon da zaka bayar a Najeriya yanzu, musamman a arewa ƙasar musulmi, da Allah musulmi idan suka samu kuɗi ko suka samu wani abu, ina suke kaiwa ne? Ba gidajen su iyalan suke kaiwa ba? Ko mutum zai samu kuɗi ya je ya kashe a wani waje ne? In ka ba mai gida, ka ba matar gidan. To me yasa zaka tara mata ka wasu? Mata da ƙananan yara. Aka ce ma ko wata ma wadda ta tura wata yar kishiyarta, kishiyar ba ta gidan, ta tura ta wannan karɓan zakkan, ta je aka tattaka ta ta mutu. Shi mai gidan ma bai sani ba. Aka tattaka ta mutu, kuma budurwa ce ma, ta gama sakandare ta yi. To me amfani haka? Me amfani ka shirya wani abun da zai jawo halakan mutane? Ba kuna ji malam ya ce wannan mai Fuad na Kibla TV ne yake ce masa America ko wani mai kuɗin da ya yi shela kan mutane su taru a ƙofar gidansa zai raba musu kuɗi. Kafin lokacin ya yi, 'yan sanda suka so kama shi, suka sa masa ankwa suka tafi da shi. Suka ce kana son ne ka jawo hargitsi da halakan mutane. Amma da yake Najeriya ba doka, Allah sauke. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، سنة الله تعالى في الخلق أنه يرسل الرسل إليهم فيكذبهم الناس ويؤذونهم، كما قال تعالى: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن. وقال: كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. وقال تعالى: ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك. ومن آمن بالرسل وأطاعهم آذوه وآذوه فابتلي بما يؤلمه، وإن لم يؤمن بهم عوقب فحصل ما يؤلمه أعظم وأدوم. فلا بد من حصول الألم لكل نفس سواء آمنت أو كفرت، لكن المؤمن يحصل له الألم في الدنيا ابتداء، ثم تكون له العاقبة في الدنيا والآخرة. من أراد رضا الناس على رضا الله فقد ظلم نفسه. هذا أصل عظيم، رضا الله أصل عظيم، فينبغي للعاقل أن يعرفه، وهذا يحصل لكل أحد من الناس، فإن الإنسان مدني بالطبع، لا بد أن يعيش مع الناس، والناس لهم إرادات وتصورات يطلبون منه أن يوافقهم عليها، وإن لم يوافقهم آذوه وعذبوه، وإن وافقهم حصل له الأذى والعذاب تارة منهم وتارة من غيرهم. ومن اختبر أحواله وأحوال الناس وجد من هذا شيئا كثيرا. باطلة في الدين أو شرك، فهم مرتكبون بعد ما ذكره الله من المحرمات.
في قوله تعالى: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله أو مدرسة أو رباط أو قرية أو مدينة فيها غيرهم وهم لا يتمكنون مما لا يريدون إلا بموافقة أولئك أو بسكوتهم عن الإنكار، فيطلبون من أولئك الموافقة أو السكوت، فإن وافقوهم أو سكتوا سلموا من شرهم في الابتداء. ثم قد يتسلطون هم أنفسهم على أولئك يهينونهم ويؤاخذونهم أضعاف ما كان أولئك يخافونه ابتداء، كمن يطلب منه شهادة الزور أو الكلام في الدين بالباطل، إما في الخير وإما في الأمر، في الخبر وإما في الأمر، أو على الفاحشة والظلم، فإن لم يجبهم آذوه وعادوه، وإن أجابهم فهم أنفسهم يتسلطون عليه فيهينونه ويؤذونه أضعاف ما كان يخافوه، وإلا عذب بغيرهم. فالواجب كما في حديث عائشة رضي الله عنها الذي أروي مرفوعا وموقوفا: من أرضى الله بسخط الناس.